Fa nan Messi ne yana kuka biyo bayan da aka tashi daga wasan yau. Da fara da Egypt ta ci su 1-0, kamar da gani gaba ɗaya fuskar sa a cikula take yana faman fargaba. Sannan bugu da ƙari Messi ya yi missing penalty kamar da gani. Gaba ɗaya wasan nan fa ya rikita mutane yau ɗin nan. Domin Egypt suka ci su balabalai har guda biyu, wannan ce ta farko fa, sannan ba su farke ba sai da aka haura wajen minti 70 sannan suka farke, sannan suka ɗora musu har guda uku. Messi ya ci guda ɗaya kamar da kuke gani. Babu wanda ya taɓa tunanin da cewa ko ya kawo da cewa ma fa wannan Argentina su iya farkewa, domin wasu ma suna murna, musamman ma masoyan Cristiano Ronaldo, suna cewa fa Allah ya sa Messi ya fice daga wannan wasan, kowa ma ya rasa. Gani bal ɗin farko fa a minti 71 suka ci su, bacin Egypt sun ci su 2-0 a 67, Messi ya ƙara cin ta biyu a 80 83, sannan suka ƙara cin ta ukun a minti 90 da aka ƙara musu minti 3 a kai. Ƙarshe fa Messi kamar ta gani haka fuskar tashi fa da ƙarshen wasan fa, saboda ya san da cewa Arabi ya faru, kamar da fuskar sa gaba ɗaya ta cikule yana kuka. Magana ta sai wasu na ganin cewa fa 'yan Egypt ne suka sakaci wannan abin ya faru. Dama na ce muku ba zan muku magana akan football ba sai an zo quarter final ɗin nan. To yanzu kuma za a fara yi har ƙarshen nan da kwana 2 3 an gama, kowa ya kama kanshi. Magana ta gaskiya, wasu na ganin cewa fa 'yan Egypt sanya suka yi har suka bari fa aka zo aka cire su. Wasu kuma suna ganin cewa ba wani sanya fa, daman 'yan Argentina sun zo da nufin sai sun ci World Cup ɗin nan ne. Kamar da na gaya muku, su ko wasu daga cikin masoya Cristiano Ronaldo fa suna ba sa son ma Argentina ta ci, saboda suna ganin cewa fa kowa ya rasa, kar Messi, Cristiano bai ci ba, shi ma Messi kar ya ci, kowa ya koma a zama an yi biyu babu, kowa ya rasa. Amma ba abin tambaya nan shine, kuna wani ɓangaren? Shin kuna ɓangaren Messi ya ci tunda Ronaldo bai samu ba, ko kuma kuna kowa a rasa, kowa kare samu? Sannan kuna ganin wacce ƙasa ce ta ci? Ni na Alhaji Abis ɗin kuna gargajiya, Allah samu dace.